Minal, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah, Minal. Minal, dan Allah.
Ko da za ki shekara kina ihu a cikin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Ballantana ya kawo maki taimakon gaggawa.
Minal, dan Allah, dan Allah, Minal, Minal, dan Allah.
Ya za ka faɗa min maganar banza? Ya za ka ce min sun gudu, sun gudu sun je ina?
Wannan shine karo na farko da na fara samun matsala akan aikina. Ban taɓa sa mutum a gaba ba, ban ga bayansa ba. In dai na sa mutum a gaba, sai na ga bayan shi. Wannan shine lokacin da aka fara kafa min baƙin tarihi, abin alawadai da shi, kuma ina alawadai da shi.
Ba na so su kai gobe, ba na so su ƙara numfashi, kai ka sani. Idan kuɗi ne ba su ishe ka ba, sai ka faɗa min na ƙara maka.
Da a ce kuɗi suna yawa, to da kuɗin ki ma sun yawa. Saboda ba haka tsakanina da ke.
Kamar ya za ka ce min haka? Na baka aiki ka kasa.
Ki yi haƙuri.
Ba zan iya ba. Na tsane su, duk minti ɗaya na fitar numfashinsu barazana ne a rayuwata. Don Allah a yi wani abu a kai. Ba na so su yi nasara a kaina.
Matuƙar ina raye, ba za su yi nasara a kanki ba. Ki bani daren yau da na gobe, zan gama da su cikin salin alin.
Hakan ya yi maka?
Ya yi mun.
Shikenan, ina jira in ji kyakkyawan labari. Gidan rediyo, gidan talabijin, gidan jaridu, kai ko ina ya zagaye da labarin mutuwarsu cikin awa 48.
An gama.
Subhanallah, Minal? Minal? Minal, me ya same ki?
Wallahi Mariya, ba zan yadda ba. Ba zai yiwu a raba ni da shi kuma a zo ana neman rayuwata ba. Me yasa na haɗu da shi, Mariya? Me yasa nake jin kamar sai da shi zan iya rayuwa? Me yasa duk wani minti da second da zai wuce a cikin rayuwata nake jin wutar soyayyarsu tana ruruwa a cikin rayuwata? Me yasa, Mariya? Ki gaya min yadda zan yi.
Kin ga Minal, babu abin da ya kamata ki da ke, kawai ki haƙuri, haƙuri kawai zaki.
Ba zan iya ba, Mariya, ba zan iya haƙuri ba. Kawai ki gaya min abin da ya kamata in yi. Idan kuma kina da maganin mutuwa, Mariya, ki bani in sha in huta kawai.
Ni ga da shi. Kuma yanzu zan aika ki inda ba za ki ƙara dawowa ba. Yau zan kawo ƙarshen numfashinki. Har da keke ma, saboda kin shiga cikin layin. Tsautsayin hakan shine ya kawo ki.
Na shiga uku na. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri, ka yafe mini.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Da za ki rayu, da na yafe miki, amma ba za ki rayu ba. Ke, ni ta kanki ma zan fara.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, ka min rai dan Allah. Wallahi ba ruwana, ba ruwana.
Kai, wannan zai lalata min aiki na cikin daren nan. Ya ne? 'Yan sanda kuma? 'Yan sanda a cikin unguwar nan? Yanzu kuwa, yanzu kuwa, eh, yanzu kuwa. Kar ku tunanin wasan ya ƙare. Yanzu aka fara.
Da fatan masoyina yana cikin ƙoshin lafiya.
Ai daga jin muryarki haka zai iya kasancewa tare da lafiya. Ko da ko ba haka ba. Amma lafiya wannan kira haka a irin wannan lokaci?
Tunaninka.
Bayan kin same ni?
Soyayyanka.
To ai tun na daɗe da baki.
Rashin aurenka.
Banda abiki, ake ce wacce za ta biya sadaki ko? Saboda haka ke ce da kanki za ki sanya ranar auren mu kuma da kanki.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Albishir na kira ne maka mai daɗi.
Ina sauraron ki.
Ranar sadakar ukunsu za a ɗaura mana aure. Zan biya sadaki, zan bayar ka kawo gidanmu. Daga nan babu abin da nake buƙata.
Ban fahimta ba. Sadakan ukun suwa kenan?
Na Sunadiya da Minal mana.
Ban gane ba, me kike nufi Aziza?
Na ba da kwangila ne. Yau nake sa ran mutuwar ɗaya, gobe biyu, jibi ai sadakan uku, gata a ɗaura mana aure.
Me ke nufi Aziza? Me yake faruwa ne Habis? Ya aka yi kana ta salati? Samir, wallahi tallahi akwai matsala. Amma ai ka saba kullo kanka. Kai mutum ne mai yawan kullo kan kanka. Yanzu me yake faruwa? Samir, Aziza, Aziza Samir. Aziza, me yasa ne? Bai za ta kashe Minal da Nadiya ba. Kamar ya. Na lillahi.
Na shiga uku. Ni ma gashi na faɗa cikin ƙaddararki. Ina cikin barazana.
Ki yi haƙuri Mariya. Insha Allahu ba za ki taɓa yin nadama da tarayya ta da ke ba.
Gashi nan yanzu akan ki za a fara min barazana da rayuwa ta, kenan na shiga uku na.
Ki yi haƙuri Mariya, amma kin san ni ma ba laifi na ba ne ba.
To laifin wane ne?
Na kasa cire shi ne a raina. Na kasa Mariya.
Ai ko idan kika je ki a lahira za ki cire shi. Ya dawo. Waye? Waye ne? Ba za ku yi magana ba, waye kai magana?
Amma Mariya, je ki duba ki ga waye.
Wa? Ciw! Ai idan kin gani a lahira, kai ne aka yi. In je in duba? Ke ki je ki duba.
Shikenan.
Je ki duba.
Ni bari in je in duba. In mutuwar ce ma ta tafi da ni, na amince.
Hafiz.
Na'am Minal. Ina fatan dai Allah ya sa ba wani abu ne ya faru da ke ba a jiya.
Babu abin da ya faru, amma wannan kiran yana da alaƙa da wacce ta turo saƙon zuwa gare ni.
Wace ce? Wace ce wannan da za ta turo wani sako da ya alakanta da ke?
Kana nufin ka ce min baka sani ba? To ai daga tambayoyin da ka yi min ma ya nuna min cewa ka san komai.
Haba, ‘yar Minal wata. Ya kamata ki yarda da ni. Gaskiya nake faɗa miki.
Dakata, kar ka sake faɗa min irin wannan kalmar. Maganar yadda tsakanina da kai babu ita, ta ƙare har abada, kuma in duk jikina kunnuwa ne ba zan sake yadda da kai ba.
To amma
Dakata, ba zuwa ne in tsawaita magana da kai ba, don ba ni da lokacin haka. Zuwa ne in isar maka da sako. Idan ka ga dama ka kai shi inda nake so ya isa, idan ka ga dama ka bar shi a inda na ajiye maka shi. Na faɗa maka ne domin sauke nauyin da yake cikin zuciyata. Tun da na haɗu da kai abubuwa marasa kyau suke faruwa da ni, abubuwa marasa daɗi suke faruwa da ni. Duk wanda ya mu'amala da kai sai ka wahalar da shi. Ɗabi'ar ka ce haka, ƙa'idar ka ce haka. Baka mori hali ba Hafiz, sannan baka mori ɗabi'a ba, baka mori abokanan mu'amala ba Hafiz. Hafiz, ina nadamar sanin ka a rayuwa. Kuma ina ƙaunar ka. Duk da ka kasance mutum na farko da ba na son gani, sannan kuma kai ne mutum na farko da nake son gani.
Minal, wai me yasa ki haka? Kin kira ni ne dama don ki ɗaga min hankali ki dinga min faɗa irin haka.
Ƙarya kake yi Hafiz, wallahi ƙarya kake yi. Hankalinka baya tashi akan halin da na shiga ciki. Ka'idar ka ce a haka, duk wanda yake son ka sai ka wahalar da shi. Baka mori hali ba Hafiz. Ka yi asara halinka wallahi, Allah wadai da kai wallahi. Baka mori abokan tarayya ba. Mu'amalar ka kwata-kwata bata da kyau wallahi. Hafiz, ina so ka faɗa wa wacce ta turo a kashe bata isa ba, ta yi kaɗan. Duk wacce ta zo rayuwarka wallahi sai ta tafi ta bar ni da kai, domin dan kai kaɗai aka yi. Kai nawa ne ni kaɗai. Ina so ka san haka.
Minal! Minal! Inna lillahi.
Nadiya, insha Allahu babu abin da zai same ki. Ki kwantar da hankalinki.
Bintu kenan. Wallahi na fara karaya akan lamarin nan. Kin san shi makiyinka baka san ta ina zai fara farmakan ka ba. Shi yasa gaba ɗaya abin yake bani tsoro.
Sai kin jajirce kafin ki samu Hafiz. Idan kuma kika bari, kina ji kina gani wata za ta yi tasiri gare shi.
Jojo bisa kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Jojo?
Ya kika wannan salon? Ai daman na gaya miki. To ki sa a ranki yau lahira za ta yi baƙo.
Na shiga uku. Dan Allah, dan girman Allah ka taimake ni kamar rai. Kada ka kashe ni ban cika burina ba. Wallahi ko nawa kake so zan baka. Ka taimake ni dan Allah. Na roƙe ka.
Kuɗi kuma?
Ai ni an gama biya na.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka taimake ni don
Ke, ba wani abu da zan saurara a aboki. Abin da ya rage mun kawai shine Hello?
Jojo. Duk abin da kake yi, ka bar shi.
Kai!
Na ce duk abin da kake aikatawa, ka bar shi.
Kai! A bashi kuma?
Na ce maka duk abin da kake yi ka bar shi wai ko?
Ba na so ina cikin tsaka da aiki irin wannan lokacin a dakatar da ni.
Ka bar shi yanzu yanzu nan, umarni nake baka, ka bar shi.
Naji. To ki sa a ranki kin tsallake wannan zangon. Amma next time.
Don girman Allah ka taimake ni ka min rai. Kada ka kashe ni ban cika burina ba. Wallahi ko nawa kake so zan baka. Ka taimake ni don Allah.
Jojo. Sunana Anisa Abba.
Ki yar ina ce?
Ni yar Jigawa ce, amma yanzu ina zaune a Kano, ina gaban ƙanin mahaifina.
Amma me yasa kika taimake ni?
Saboda Hafiz.
Saboda Hafiz?
Ƙwarai.
Ban gane ba.
Na san zaki mamaki idan na ce miki Hafiz saurayina ne tsawon shekara 4 da suka gabata. Na so shi kamar zan kashe kaina. Na bauta wa soyayyar Hafiz. Amma yanzu wa gari ya waya. Na yi kuka akan Hafiz babu adadi. Shi ne gurbin da har yau ban cike ba.
Na yi mamaki da kika ce saboda shi kika taimake ni. Amma me yasa?
Na taimake ki ne saboda ina so mu haɗa kai da ke mu kashe Hafiz.
Ta ya zan kashe abin da nake so?
Saboda Hafiz baya son ki.
Wa ya faɗa miki baya so na? Kullum Hafiz baya da kalman da yake faɗa min bayan ke ɗaya ce.
Hafiz baya son ki. Wannan kalmar Hafiz ya sha furta min sama da sau 1000 irinta. Amma yanzu waye gari ya waya. Ina yake? Ina kuma nake? Muna gari guda, amma ba ma tare da juna. A da ba fuskar da na fi so in kalla kamar fuskarsa, amma a yanzu babu wata fuska da na fi tsana na tsane ta kamar tasa. Na tsani Hafiz kuma na yi alkawarin sai na ga bayansa ta kowace hali.
Ba zan miki ƙarya ba. Ba zan iya bari a cutar da shi ba. Kuma ba zan iya gani a cutar da shi ba. Saboda so ba ƙarya ba ne, ba zan iya ba.
Ha, butulci zaki min? Inda ban zo ba, da tunin ya kashe ki a banza. Na taimake ki ne saboda me bana son ki mutu baki cika burin ki ba. ‘Yan mata, ki yadda mu haɗa kai da ni da ke mu kawar da shi, shine babban burina.
Amma wace irin cuta Hafiz ya miki da kike so ki ga bayansa ta wannan sigar?
Hafiz ya yi min alkawari da dama, ya kuma raba ni da kowa.
Daga ƙarshe kuma ya guje ni. Hafiz.
Na'am, Anisa.
Zan maka wata magana ne mai muhimmanci. Ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka ne ka bata.
To, wannan wace irin magana ce haka? Mu je kai tsaye, faɗa min koma mece ce, a shirye kunnuwa na suke domin saurara.
Duk ranar da na gane ka yaudare ni, to wallahi zan bi duk wata hanya da zan rama. Domin ka san ba a nasara a kaina.
Anisa kenan. To ban da abinki, wa ya ce miki zan yaudare ki?
Take-taken ka nake gani. Domin maza irin ku tsalle-tsalle ne da ku. Baka nan, baka can.
Wannan tunanin ki.
Hafiz, ba a haɗa soyayyata da wata. Domin duk ran da na gane ka haɗa soyayyata da wata, ka sani ba a haɗa soyayyata da wata. Idan ko ka ƙi, lahira za ta yi baƙo.
Lahira zai baƙo. Me haka yake nufi?
Zan kashe ka. Hafiz bai rabu da ni ba. Da na bar shi ya rayu cikin salama. Hafiz ya cuce ni, ya zalunce ni, ya raba ni da kowa. Babban abin bakin cikin ma shine, kaf samarina ya sa na rabu da su masu niyan aure na. Daga baya shi kuma ya zo ya yaudare ni, ya zalunce ni. A yanzu ba wanda na fi tsana idan kika cire mutuwata sama da Hafiz. Na tsane shi, na tsani rayuwarsa.
Ga ɗan halak ɗin nan, ana maganan shi sai gashi.
Barka da zuwa gurin mutuwarka. Kai har ka isa ka ce ban isa ba? Kai har ka isa. Kai har ka isa. Da ka buɗe min ido ba yanzu ba.
Wallahi ƙarya ne, ku ci sabo wallahi.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi wallahi. Mayaudari, maci amana.
Kinga, kinga. Ki yi haƙuri. Duk bata kai ga haka ba.
Kike kike magana?
Ko ma me kai ka jawo kanka?
Shi yasa nace ki bar ni, ki bar ni.
Kin da dan Allah Anisa, ya kamata.
Dakata, dakata Nadiya, dakata. Babu ruwanki. In kuma ba so kike yi ki shiga faɗan da ke zan zo illata rayuwarki ba.
Ke ma kin san ba zan taɓa zuba ido ki ciwa Hafiz mutunci a gabana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kinga, kinga. Ba wani abu ba da aka isa aiki. Shine abin da Hafiz ya riga ya yi, ni Hafiz na riga na yi.
Baka yi ba, baka yi ba, kuma ni zan gwada maka cewa ni zan aikata ko nan ɗaukawa matan da kake yaudara fansa akan abin da kake musu.
Anisa,
ki bar wannan magana. Ki ƙyale ta, ki bar wannan magana. In ba ka ba, billahi lazi Anisa, zan ajiye duk wani alaka da muke na soyayya. Na miki mugu
Ƙarya kake yi wallahi.
Kai. Ba ki da hankali? Rabi'a, ba abin da ya same shi ko?
Anisa, in dai wannan kike ɗauka da butulci, to tabbas na shirya na yi miki shi, domin ba zan gani kina ci mishi mutunci akan ido na ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni kamara? Ni kamara Hafiz?
An mare ki. An mare ki.
Na rantse da Allah, ka jira za ka ga abin da zan aikata.
Maci amana, ko dan ɗauka wa matan da ka yaudara fansa, wallahi sai na yi. Ke kuma idan kina gani a yanzu yana son ki, yayi wa dubunnan mata fiye da abin da ya yi miki. In kin ga za ki iya biyo ni, ki biyo ni. In ba za ki iya biyo ni ba.
Nadia, dala, dala, kai, kai, kai. Duk tafiya na kuma.
Kin ga dakata Nadiya. Ai ni kin bani mamaki. Ai na zata ke zaki iya, kuma ke mace ce mai kishin ƴan uwanki mata, amma ashe ba haka yake ba. Ke mace ce mai mugun son kanki. Kina da son kanki, ba za ki iya ba, ba za ki iya taimaka min ba wallahi. Ba za ki iya ba.
Zan iya.
Ba za ki iya ba. Inda za ki iya, me yasa kika hana ni? Me yasa kika hana ni cika kudirina a kansa? Ba za ki iya ba.
Saboda wannan ba ita ce hanyar da ya kamata mu bi gurin ganin mun hukunta shi ba. Ba ita ce hanyar ba.
Wace hanya za mu bi don ganin mun hukunta shi in ba mutuwarsa ba? Me amfanin rayuwarsa?
Anisa, ina so mu hukunta Hafiz, amma ba ta wannan hanyar ba. Ina so ki bani dama mu lalubo wata hanyar da za mu hukunta shi da ita, amma ba wannan ba.
Kin ga Nadiya, ni fa da kike gani, in ba gani na yi Hafiz ya mutu ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Me amfanin rayuwar irin wannan? Ba ta da wata amfani a doron ƙasa wallahi. Kashe shi shine abu mafi sauƙi da ya kamata a yi.
Kin ga, ki daina ambaton mutuwa a bakin ki. Domin ba ta wannan hanyar ya kamata mu hukunta shi ba. Akwai hanyoyi da dama wanda ya kamata mu mishi wanda ya fi mutuwa zafi. Kin san ko saboda me?
A'a, sai kin faɗa.
Idan ya mutu farat ɗaya, burin mu bai cika ba, ya kamata mu samu hanyar da za mu azabtar da shi. Ni a ganina wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ya kamata mu. Amma ke me ganin ki?
Wannan shawarar naki haka yake.
Ya na ganka da jaka haka?
Samir, garin zan bari. Dan wallahi ban ga ta zama ba.
Ban gane ba.
Abin da ka ji kunnuwanka ya jima shi nake nufi. Domin ba zan ci gaba da zama a wannan garin ba idan irin wannan matsatsalun na faruwa. Salon tsautsayi ya zo ya gifta na zo na rasa rayuwata a kashe ni.
Ni fa ban gane ba. Da gaske kake ko da wasa kake?
Wasa. Lallai ma Samir. To ta ya zan yi ma magana a wasa sannan na yi wasa da rayuwata? To gaskiya nake faɗa ma. Ni ban ga ta zama ba, dole zan bar garin nan kawai.
Ka san me matsalar ka abokina? Yawanci duk wani matsala da yake tunkarar ka, kai kake haddasa ta da kanka. Tun farko na gaya maka, ina yawan gaya maka, gashi ka je ka ɗinɗimo matsalar da ta zo ta fi ƙarfinka. Hafiz, zan baka shawara, sannan kuma ina mai gargaɗin ka. Guduwa ba ita ce mafita a gare ka ba. Domin ɗan adam da kake ganin sa, duk wani matsala da ya tunkare shi, tsayawa yake ya fuskance ta gaba da gaba. Ka tsaya, namiji ne kai, ka fuskance ta gaba da gaba. Guduwan nan da za ka yi, in ka je ma, in ta ƙara zuwa samun ka za ta yi, amma in ka tsaya ka fuskance ta shine za ka kashe ta. Saboda haka ka tsaya ka fuskanci matsalar ka. Guduwa ba ita ce mafita ba gaskiya.
Samir, to ya kake so na yi? Ka faɗa mun ya kake so na yi?
Kamar dai da na gaya maka, guduwa ba ita ce mafita ba. Dole ka tsaya ka fuskanci matsalar ka.
Shine.
Kana tunanin za ka iya barin garin nan ne ina cikin sa? Kana tunanin akwai abin da za ka yi wanda ban san da shi ba? Idan kana tunanin haka, ka daina. In dai ka shirya rayuwarka, mu je.
Samir, ka je, za mu yi magana daga baya.
Ina sauraron ka.
Me yasa kika hana ni tafiya?
Saboda baka isa ka ci ni da yaƙi ba, da ƙarshe ka bar ni da ƙura, wallahi ba zai yiwu ba.
Me yake nufi?
Ina nufin abin da kake nufi, don haka ka shirya zaka girbi abin da ka shuka ne.
Lallai. Kun iya barazana, shi yasa a koda yaushe ba kwa yin nasara.
Ba wasa nake ba, amma za ka yarda a lokacin da na cika aikina. A lokacin da baka isa ka isa inda nake ba.
To amma kin daina sona ne?
Da soyayya nake hukunci, matuƙar ƙiyayya ta sami gurbi, ba ni ba ka.
Ban gane ba.
Idan ina son ka ne zan hukunta ka, idan ba na son ka ba zan taɓa haɗa numfashi da kai ba.
Kinga, Aziza, ni ba zan zauna ina sauraron wannan maganganun naki na shirme ba. Saboda haka Ni tafiya kawai zan yi.
Shirme? Zan baka mamaki.
Haka yake faɗa.
Hafiz. Za ka iya tafiya, za kuma ka iya zuwa duk inda za ka je, amma ka sani kada ka zarge ni akan matakin da zan ɗauka.
Mataki? Wani irin mataki?
Kana da uwa, kana da ƙanwa, duka suna ƙarƙashin iko na. Saboda haka, ka zama ɗan kirki, ka ceci babarka.
Aziza, kar ki mun haka. Soyayya ne ta haɗa mu da ni da ke. Bai kamata a ce ki taɓa mun uwa har da kuma ƙanwata ba. Dan Allah na roƙe ki.
Ya naga har ka yi laushi tun baka ji sharaɗi na ba.
To shikenan naji. Menene sharaɗin naki? Dan Allah, dan Allah ina roƙe ki. Duk duniya ba ni da wani face mahaifiyata da kuma ƙanwata. Idan aka ce wani abu ya same su kuma duk a dalilina, ban san ta ya zan iya yafe ma kaina ba. Na roƙe ki Aziza, dan Allah dan Annabi, kada ki cutar da su. Ni ki riƙe ni ki mun duk koma me zaki mun. Dan Allah.
Haka ne, ba su yi min komai ba, amma jinin su yayi min. Jinin su yayi min abin da har na bar duniya ba zan manta da shi ba. Kaga kuwa su ne za su karɓi wannan horon.
Look Aziza, ya kamata ki dinga tuna irin daɗewa da sabo da muka yi da juna da kuma soyayyen da muka yi juna. Dan Allah dan Annabi ni ina roƙon ki, kar ki hukunta su, kar ki cutar da su dan Allah.
Kai ne ka fara bujiro da wannan abin. Shi yasa ni ma na bullo ta wannan hanyar don ramawa.
Shikenan, naji. Yanzu ki faɗa min me kike so naki.
Ba za ka iya ba, saboda haka kar ka ɓata min lokaci.
Aziza, zan iya. Ki faɗa min ko menene, a shirye nake, zan iya.
Tashi.
Shikenan, faɗa. Ina jinki.
Hukunci na mai tsauri ne kuma mai laushi ne, amma idan ka so.
Faɗa, ko ma menene, a shirye nake.
Za ka rabu da kowace mace, za ka kasance tare da ni. Za ka gaya wa kowace budurwarka za ka aure ni. Sannan sati mai zuwa za a ɗaura mana aure. Ka amince?
Sannu Mina, tashi. Sannu. Sannu, karɓi ki sha. Karɓi ki sha. Karɓi ki sha mana, yi haƙuri. Sannu. Yawwa. Sannu. Ƙara. Gyara kwanciyar naki. Sannu. Sannu Minal. Sannu.
Yawwa Mariya, na gode sosai da ɗawainiyar da kike yi a gare ni.
Ba komai, yi wa kai ne ai. Bai kamata a ce kina yi min godiya ba.
Ya Allah, idan rayuwata gajera ce, Allah ka karɓi rayuwata in huta. Idan kuma akwai rabon tsayin numfashi a gaba, ya Allah ka juyo da hankalin Hafiz a gare ni. Allah ka karkato da Hafiz a gare ni.
Minal, ki daina damun kanki akan Hafiz. Domin yawan tunawa da shi ne shi yasa kike ƙara wa kanki ciwo.
Mariya, ta ya zan iya mantawa da Hafiz? Kin manta cewa Hafiz shine rayuwata, shine komai nawa. Ta ya zan iya mantawa da shi, Mariya? Na tsani komai. Ba na son ganin komai, Mariya. Ba na son ganin komai. Zuciyata zafi take, Mariya. Raina ƙuna yake. Ba na jin zan iya kai anjima a raye. Wayyo Allah.
Tun farko wannan matsalar na guje miki ita a soyayya. Shi yasa fa ake so a yi ta sese sese saboda gudun abin da zai je ya dawo. Kin ga Minal, ki daure ki ci abinci. Dubi fa yanda kika dawo.
Mariya, ko da na ci abincin nan ba zai zauna a cikina ba. Ki bar ni kawai Mariya, na da mutuwa.
Ki daina ambaton wannan kalmar. Dukkanin cuta tana da maganinta. Ki yi haƙuri.
Mariya, ina roƙon wata alfarma ɗaya a wurinki.
Wace irin alfarma ce, Minal?
Mariya, ina so ki nemo min Hafiz. Ina so na sake ganin Hafiz. Ina so na tozali da idanuwansa. Ko da kuwa hakan shi ne zai zama abu na ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Hafiz. Dan Allah, Mariya.
Me kake so ka faɗa min, Hafiz? Ka kira ni kuma ka yi shiru.
Anisa, magana ne mai matuƙar muhimmanci nake so zan faɗa miki. Ina so daga yau, Anisa, ki ɗauka babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da ni da ke.
Saboda me?
Saboda ki ceci mahaifiyata tare da ƙanwata. Domin daga yanzu zuwa kowane lokaci komai zai iya faruwa da su. Anisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki. Ki taimaka min. Ki tuna kyakkyawan alaƙan da me yake a tsakanina da ke. Dan Allah, ki taimake ni.
Gaskiya ba zan iya ba. Idan wannan shine alfarmar da kake nema a gurina, ka sani ba za ka samu ba.
To amma Anisa, saboda me?
Ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba, Hafiz. In dai wannan taimakon kake so na yi, to wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Saboda na ɗaukar wa raina cewa kai kaɗai ne wanda zan aura. Don haka zan bi duk wata hanya gurin tabbatar da hakan. Ba zan iya ba. Ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda na dawo 'yan rakiya a rayuwarka da kuma cikin soyayyarka ba. Hafiz, amincewanka kaɗai nake buƙata. A shirye nake domin na karɓo su a hannunta.
To amma Anisa, me kike so ki faɗa min?
Hafiz, na san duk abin da yake faruwa da kai. Gwara ka daina min wani ɓoye-ɓoye. Saboda menene? Na wuce duk inda kake tunani. Hafiz, idan har ka amince za ka aure ni, ni kuma kwana ɗaya tak nake buƙata ka bani. Zan je zan karɓo su a hannun su.
To amma ta yaya?
Ta yadda na tsiratar da Nadiya daga hannun Jojo.
Ki kuskure, Anisa. Saboda ke kina tunanin Jojo ƙaramin mutum ne da za ku iya wasa da ƙwaƙwalwan shi? Kawai ina tunanin wani abu ne ya duba wani maslaha kike kallon kamar kin tsiratar da Nadiya daga hannun shi. Amma Jojo ya wuce sanin kanku.
Manta da wannan zancen. In dai har ka amince za ka aure ni, mahaifiyarka da kuma ƙanwarka za su dawo gida gobe.
To in dai haka shine ƙudurinki, ni a shirye nake. Na amince, Anisa.
Hello? Na shirya komai tsaf. Na shirya komai tsaf, komai ya kankama. A yanzu muna da damar da za mu iya kawar da ita. Tunda ba ta da lafiya, babu wani wanda zai yi zargin wani abu. Kuɗina a shirya min su tsaf kuma su cika daidai. Kar ka bani matsala, ni ma ba zan baka ba. Eh, kaga jog ma gashi nan, na zuba mata a cikin lemon da za ta sha. Kar ka damu, na gama komai, na zuba mata a cikin lemon da za ta sha.
Ban yi mamaki ba idan har ɗan uwa zai iya cin amanar ɗan uwansa. Haka kuma ba zan yi mamaki ba idan har ƙawa za ta ci amanar ƙawarta. A jiya na yi alfahari da ke, a yau kuma na yi Allah wadai da ke. Tarayyar mu bata tsina namun komai ba sai da na sani. Allah ya isa tsakanina da ke Mariya, ina zaki? Ba zan taɓa rabuwa da ke ba sai kin gaya min uban da ya sa ki wannan aikin.
Ba zan faɗa ba, domin idan na gaya miki sai kin fi tsana ta fiye da yanzu.
Ki faɗa min uban da ya sa ki.
Shahid.
Ha?
Shahid ne.
Shahid kika ce? Ta ya mutumin da ya mutu zai rayu?
Shahid yana nan a raye, bai mutu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir, ina cikin matsala. Wallahi tallahi Samir, ina cikin gagarumin matsala, damuwa.
Na sani. Na sani Hafiz, ai duk wanda ya kalle ka ya san kana cikin matsala.
Samir, umma na Samir, umma na da kanwana.
Me ya same su?
Samir, Aziza. Aziza Samir.
Aziza, me ta yi?
Samir, ta riƙe su a hannunta, sannan kuma ta samu sharaɗi. Ko dai na aure ta, ko kuma ta batar da su. Samir, ka faɗa min yanzu ya zan yi. Samir, ya zan yi, ka faɗa min.
Ni ma ba sani ba. Ni ma ba sani ba, tunda daman wannan shine abin da ake gaya maka. Wannan shine abin da ake guje maka. Tuntuni, amma baka ji. Yanzu me amfani irin wannan halin da kaje ka saka kanka a ciki?
Kaga Samir, dan Allah yanzu ba lokacin da zaka dinga maimaita abin da ya faru ba ne. Kawai mafita nake nema, ka faɗa min me mafita Samir, dan Allah.
Hai. Ni dai gaskiya ina ga sai dai mu haɗa ta da 'yan sanda.
A'a Samir, a'a. Idan kai haka wallahi tallahi za ta iya kashe su. Domin na sa Aziza ba ta da mutunci, ba ta da imani ko kaɗan.
Shikenan, sai ka je kai kace ka ji ka gani, sai ka je kai abin da ka ga dama. Ni wannan shine mafitar da zan iya baka. Wannan ita ce kawai. Mutum ya je ringa jefa kanshi cikin matsala, kai ka sani, shine abin da zan iya gaya mashi.
Kina nema na ne?
Ba yau zan neme ki ba sai gobe. Me yasa kika zaɓi ki tare ni akan hanya?
Saboda in gargaɗe ki.
Na me kenan?
Ki fitar da kanki daga rigimar da babu ruwanki. Idan kuma ba haka ba, wallahi za ki nadama.
Za ki kashe ni ne?
Fiye da haka.
Gobe zan zo in karɓe su a hannunki, kuma zan tabbatar miki da cewa sai na cika alƙawarin da na ɗauka.
Ƙarya kike, idan duk duniyan nan danginki ne ba su isa su zo su karɓi abin nan ba.
Idan kin mutu kuma fa?
Ita kaɗai ce take da wannan dalilin.
To ki shirya, gobe za ki mutu.
Ina jira.
Za ki gani.
Assalamu alaikum. Sorry fa na bar kina ta jira na.
Ba damuwa. Faɗa min dalilin da yasa kika ce mu haɗa a
Mu gaisa mana.
Ba kya da amincin da zan iya gaisawa da ke.
To me na fushin? Ba fa ni na kai zogon ba, taya aka bani.
Ba sa in sa na zo mu yi da ke a nan wurin ba. Ki yi maza maza ki faɗa min abin da yasa kika ce mu haɗa a nan wurin.
Mafita.
Mafita. Wace irin mafita?
Ni da ke duniyar soyayyar mu iri ɗaya ce. Kuma ta jirkice da mu. Don haka idan dai muna so mu dawo kan tafarkin daidai, dole sai mun ƙara haɗa kai ni da ke.
Don mu fita daga cikin haɗarin da muke ciki.
Ni ba na cikin haɗari, ke ce dai kike cikin haɗari.
Kamar ya kenan? Kina nufin kin haƙura da Hafiz Awal kenan?
Kin taɓa ganin inda aka haƙura da neman lafiya da cin abinci a rayuwa, Nadiya?
A'a. Ke nake ganin kina magana mai kama da haka.
To ba zan taɓa haƙura da Hafiz Awal ba. Idan kika ga na haƙura da Hafiz Awal, to sai dan in rayuwata ce ta ƙare ba na numfashi.
Ya za mu yi kenan? Ina mai faɗa miki na tabbata akwai nasara a cikin ƙarin haɗin kan da za mu yi.
Nadiya kenan. Haka ne, amma ba da abokiyar gaba ba. Da na san dalilin kiran kenan. Wallahi da ban ɓata wa kaina lokaci na zo wurin nan ba.
Minan, amma kina da labarin mahaifiyar Hafiz Awal da ƙanwarsa suna wani guri a killace?
To sai me? Ai shine ya jawo kansa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai ma dukan tsiya. Dan haka damuwarsa ce, ni ba tawa ba. Kin ga Nadiya, dan Allah, dan Annabi, ki yi sabgar gaban ki in yi sabgar gabana. Ki kwaci kambun soyayyarki da tasirinki idan za ki iya, idan kuma nisara ce ke ba za ki iya ba, ki ba wa waɗanda za su iya wuri su gwada sa'ar su. Aikin banza.
Wallahi sai na nuna mata ita a cikin mata ba kowa bace. Kun zare ita ma sha sha sha. Ba zan ƙara haɗa jiki da wannan ba. Har ni za ta zauna tana faɗa wa irin wannan magana? To ba na buƙatar haɗin kan. Zan yi duk abin da zan yi da kaina.
Abokina Hafiz, wato idan aka ce kada ka yi abu, dagewa kake kace sai kai. Ka ce sai ka yi nasara a soyayya, ka yi? Sannan ka ce sai ka ajiye tarihi a duniyar masoya, shin ka ajiye? Wannan shine abin da na daɗe ina guje maka, domin wannan hanya da ka ɗauko kwata-kwata ba hanya ce mai ɓullewa ba. Shi so da kake ganin sa kamar kogi ne, ba a taɓa iya ƙure sa. Kuma idan ka ce za ka dage, wallahi wallahi za ka mutu.
Sanari, wato na shiga wani rudani ne wanda na rasa ma ya zan yi, mafita kawai nake nema, saboda ban san a yanzu halin da ake ciki mahaifiyata da kanwata a wani irin hali suke ba. Wallahi Samir, na tabbata a duk halin da suke ciki ba mai daɗi ba ne.
Na sani, haka ne. Ka kira mana Azizan.
Samir, idan na kira ta ba ta ɗagawa, ko message na tura mata ko ta WhatsApp ba ta responding.
To ban nan mace.
Me za ka yi?
Zan kira ta ne.
A ni ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba, ba zan baka ba wallahi.
Saboda me?
Kai ka fi san waye Aziza ba? Azizan zan ɗauki namban ta baka ka kira ta, sallan sallan ta huce akan mahaifiyata ko kanwata. A ni ba zan iya ba wallahi, ba zan baka ba wallahi.
To kenan kana so mu dinga zuba mata ido kenan ta yi duk abin da ta ga dama.
A ni ba zan iya ba wallahi. Haba, kai ka san gargaɗin da ta mun, ga wani mummunan sharadi da ta samu, wai dole sai na aure ta. Ni ba zan iya ba, saboda ba zan aure ta ba and ba na son ta at all. Ban taɓa jin ina son ta a raina ba, so ba zan iya ba kawai. That's just it, shine kawai.
Kaga wai ni tsaya ma, tsaya ma tukun, tsaya. Duk a cikin 'yan matanka wace ce kake so ne? Tambaya ka nake.
Look Samir, da Allah yanzu ba lokacin irin wannan tambayoyin ba ne kuma da amsa su. Mafita muke nema. We are just looking for a way out. Saboda haka in za a nemo mafita ko a nemo, ni shi nake so kawai. Dan Allah mu bar wannan tambayoyin kawai. Kawai mu bar shi.
Mafita kake nema dai. Tunda in an baka mafita an ce ga abin da za ka yi, kai ka ce a'a ba haka za a yi ba. Shikenan sai ka je kai kanka.
Shine kawai, ni wanda wani mafita da wuce wannan gaskiya.
Ni ina da mafita.
Haka aka yi dama?
Haka muka yi da shi, shi yasa na ce ba zan zauna ba, dole sai na zo na faɗa miki.
Gaskiya ne, wannan abun fa akwai lauje cikin naɗi.
Me kenan?
Domin maganganunsa akwai renin wayo cikinsu ƙwarai da gaske. Don haka, kar ki yarda da shi, son yake yi ya samu damar ki domin daga ƙarshe ya ga damar da zai walaƙanta ki.
Har alwashi na ci akan zan cire su a cikin halin da suke ciki, amma ya nuna sam a'a, shi bai yarda ba.
Shi yasa na ce miki ya shirya wannan labarin ne kawai domin ya shirya lokacin rabuwar ku da shi.
Wallahi sai na nuna mishi iyakarsa. Sai na nuna mishi ba a cin amana ta a zauna lafiya. Ya jira yi sakamako na, wallahi ba zai ga da kyau ba.
Ƙawata, wannan yaƙin tare za mu yi shi domin abin da ya shafe ki ya shafe ni.
Shi yasa nake yin ki ƙawata, ba kya bari a zauna lafiya. Godiya nake yi fa.
Kar ki damu, ana tare.
To shi kenan.
Amma Minal, kamar kika ce kina da mafita.
Ƙwarai kuwa ina da mafita.
To mecece mafita?
Mafita ta dole ce, don wallahi ba zan zuba ido ina ji ina gani kai min tsakiyar da babu ruwa ba.
To, ina sauraron ki.
Na shirya fito na fito da kowa a kanka. Wannan maganar ba daga bakina take ba, daga cikin ƙasan zuciyata take fitowa, domin saƙon zuciyata ce nake isarwa gare ka. Autan maza.
Look Minal, ni fa na daina yaudarar ki saboda kin riga da kin kama ni, kin gano ni. Kuma sannan ni ina cikin wani tashin hankali ne yanzu saboda mahaifiyata, ƙanwata, ban san takamaimai suna cikin wani yanayi da hali ba ne, mai kyau ne ko mara kyau ne a yanzu.
Kana so su kuɓuta?
Ƙwarai kuwa ina so su.
Za su kuɓuta.
To menene takamarki?
Rashin imani.
Minal kenan. Wacce ta fi ki rashin imani a yanzu haka a yau ta sanar da ni cewa ita za ta je ta dawo da su.
Na fita rashin imani.
Minal kenan. Na ki ji ka sani. Ni kuma ni na san irin rashin imanin da take da shi domin komai za ta iya aikatawa.
Na taɓa yin kisa akan soyayya. Har akwai rashin imanin da ya kai wannan?
A'a, babu.
Kai ma ka bi ni a hankali. Idan ka tunzura ni, zan iya aika ka inda ba za ka iya dawowa ba.
Kinga, Minal, ba sai ta kai mu ga an aikata irin haka ba. Haba, ƙaunata.
Duk da tsohon suna ne, da ka faɗe shi na ji daɗi a cikin raina. Ka ci gaba da faɗa min irin waɗannan kalaman. Ko da ba su kai cikin zuciya ba, ni kuma zan karɓa wannan kalaman naka, adana su a cikin raina, domin kai nake so, kuma kai nake ƙauna, kai nake fatan kuma in ci gaba da su har abada.
Ai wato Minal, abin da bai sani ba. In ba da dan kaddara ta zo ta gifta ba, da auren ki zan yi, da ke zan aura.
Ina fatan ka karɓe ni a matsayin farar ƙaddararka ba baƙa ba.
Insha Allah.
Dan Allah kada ka ci gaba da yaudara ta. Domin idan hakan ta ci gaba da faruwa, to wallahi kashe ka zan yi.
Ke? Me ya kawo ki cikin gidanmu? A cikin gidanmu kuma a cikin falonmu.
Da Allah dan Annabi ki haƙuri, zuwa ne na baki haƙuri mu fahimci juna. Na zo na gaya miki gaskiyan abin da ya faru tsakanina da Shahid. Tun kafin ki ɗauki hukunci da hannunki, ba na son ki hukunta ni a rashin sani. Ko da a ce za ki kashe ni, zan so ki san wasu abubuwa akan Shahid. Wataƙila hakan zai baki damar ƙarasa aikin da kika fara tun daga farko.
Mariya kenan. Ba na so na ji komai kuma ba zan baki wata dama ba, saboda tun a farko kin riga kin karya yardar da na miki. Saboda haka zan yi abin da na ga ya dace domin ni ce wacce aka cuta.
Dan Allah ma Minal, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah Minal. Minal, dan Allah.
Ko da za ki shekara kina ihu a cikin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Ballantana ya kawo maki taimakon gaggawa.
Minal, dan Allah, dan Allah Minal, waya. Minal, dan Allah. Minal, Minal, dan Allah Minal.
Kina ina?
Ina inda nake tsare da su.
Idan ke kin isa mai zarra ce da kuma izza. Ki turo min adireshin ki. Mintuna 10 kaɗai sai na zo har inda kike kuma sai na karɓe su.
Ina son mace mai hali irin nawa. Yana burge ni. Don haka zan rubuta miki adireshi. Amma fa ga shawara. Ki tabbata kin taho da linkafanin da za a yi jana'izar ki, don in kika zo ba za ki koma ba.
Zan tabbatar miki zan zo kuma zan koma da su. Babu kuma abin da zai same ni. Kuma ke ma babu abin da za ki iya yi.
Wallahi sai na bar miki tarihi mummuna wanda har ki koma ga Allah ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Mintuna 10 ya rage miki kacal na shaƙan numfashi a duniya.
Kin tsorata ne? Sai na ajiye maki mummunan tarihi a cikin rayuwarki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba.
Ban tsorata ba, domin na tabbata na zo gare ki. Cikin biyu na tabbata za a yi ɗaya. Ko ki kashe ni, ko ki sumar da ni. Kafin nan, ina son ki bani dama na faɗa miki abin da yake so ki sani game da ni.
Me za ki faɗa min? Kina tsammanin za ki wanke kanki ne a wurina?
Ba ina neman wanke kaina ba ne. Ina so in faɗa miki abin da ya kamata ki sani a kaina ne. Wataƙila za ki tashi tsaye ki kare kanki.
Menene shi abin da kike so ki faɗa min? Ki yi maza ki faɗa min da sauri kafin in sake ɗaukar mummunan mataki a kanki.
Ranar Laraba da yamma, saƙonsa ya riske ni. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, tuni na nufi wurin da aka buƙaci mu haɗu. Misalin ƙarfe 4 na yamma. Ka ce kana nema na, gani ina fatan dai lafiya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma sai dai ban waye ka ba.
Ke kuwa saurin me kike haka?
To ai ka san duniyar yanzu ba abin yarda ba ce. Dole sai da taka tsantsan.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Kin taɓa kisa a rayuwarki?
Ban taɓa ba. Kuma bana jin zan taɓa.
Zaki.
Wallahi ba zan iya aikata kisa ba. Ban taɓa ba, ba zan iya ba.
Ko da za a baki maƙudan kuɗaɗe?
Ko da a ce za ka biya ni yanke talauci, ba zan iya aikata kisa.
To tunda kin biyo ta haka, zaki ko da kuɗi ko ba kuɗi.
Me yasa kake so ka saka ni a cikin matsala?
Saboda kina tare da mai matsala, don haka dole ke ma ki kasance cikin matsala.
Wace ce ita?
Minal.
Minal? Menene alaƙanka da Minal?
Soyayya, ni ne masoyinta na farko, sannan kuma masoyinta na ƙarshe. Sannan ina son ajiye mata tarihinta da ba zai taɓa mantawa da ni ba. Ni Minal ta saka a kashe saboda butulcinta na ya mace. Amma duk da haka zan mai da butulcin ya koma kanta. Dole za ta gurba abin da ta shuka.
Ta yaya aka yi ka rayu?
Maso abinka ya fi ka dabara. Wannan dalilin da ya sa ni na rayu, ke kuma za ki cika aikin gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya ba. Minal ƙawata ce, sannan aminiyata ce. Wallahi ba zan iya cin amananta ba.
Tare kuka zo duniya ko kuma kashin awaki ne ku? Shi yasa na zaɓe ki domin ke kin fi saninta.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri, wallahi ba zan iya ba.
Ke ba fa neman shawarar ki nake ba, wannan umarni ne kuma dole ki.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan baki ba, kin yadda kin kashe ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga.
Wannan shine hukunci na gare ki. Ko ki ko kuma ki fuskanci.
Na ji abin da kika ce. Yanzu kenan yana ina?
Ni ma ban san inda za a same shi ba.
Ƙarya kike yi, kin sani. Don haka ki faɗa min inda yake in je, duk abin da zai faru wallahi sai dai ya faru.
A'a Minal, kar ki je. Wallahi na tabbata bashi da imani domin zai iya aikata komai.
Na riga da na daɗe da fiki sanin haka. Na ɗauki tsawon shekaru ina soyayya da shi, kin ga kuwa babu irin kalar halinsa wanda ban sani ba. Kawai ki ɗauke ni ki kai ni inda yake. Ina so in yi ido da ido da shi.
Idan har wannan shine abu mafi kyau a rayuwarki, to ki yi haƙuri, ba zan iya ba.
Ya zama maki dole Mariya ki kai ni gare shi. Ya zama maki tilas, wannan umarni ne. Ya zama dole sai kin kai ni inda yake. Tun kafin fushina ya sauka a kanki.
Hello?
Hello?
Lafiya kika kira ni?
Ni ma ban sani ba. Kawai dai na ji ina so na kira ka ne.
Kin ga, look, ni yanzu bana cikin yanayin da zan iya yin wani magana da ke, saboda haka kawai ki ƙyale da Allah.
Ba zan iya ba. Ina so na taimake ka. Ina so na dawo maka da farin ciki. Kamar yadda na yi maka ikirari.
Kin ga, na faɗa miki ina ruwanki da damuwan da nake ciki. Na ce ba zan iya yin magana da ke ba, period. Saboda haka kawai ki rabu da ni da Allah, ki ƙyale ni da Allah. Haba.
Hafiz ne ya kashe min waya yau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiz, da ka tsaya ka saurare ni, ka fahimce ni. Na so ka kuma har yanzu ina son ka, ina ƙaunar ka. Hello, wane ne?
Masoyin da baki da kamarsa. Sannan kuma ƙaddarar da ba za ki taɓa canza ta ba a rayuwarki. Hawaye masu tsada, ababen tattalawar rayuwarki. Sannan kuma inuwarki a yayin fitar rana. Sannan ruwa a yayin ƙishirwa. Na san ko a cikin kabari kika ji wannan muryar, za ki shaida da sunana.
Shahid?
Minal,